Rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shiri na musamman da ke tattauna da 'yan dambe jarumai masu ƙoƙari a ko'ina a faɗin ƙasar Najeriya. A wannan kare ga mu a garin Katsina duka tare da sarkin yaƙin Anas, amma ya ce a da.
Da gaskiya.
Eh, wato Sakwara Shagon Abu. In dai kana kallon dambe a Najeriya, to Sakwara ba ɓoye ba ne. Amma da farko, Sakwara, za mu saka ɗan gabatarwa da masu sauraro kanka.
Gaskiya ne, ni suna na Shamsu Manu.
Na'am.
Kuma ikiya ta Sakwara na Shagon Abu.
Eh. Wa ina aka samu wannan sakwara ɗin ne? Ko
Ba a ko ina bane ba, wani bawan Allah ɗan dambe ne, Obi Kedi. Obi shagon sanin gidan ɗan Kande, autan sanin gidan ɗan Kande. Shine a na lokacin ina yaro, saboda mai gidana ne har ga Allah. Ina yaro irin yana aike na in siyo mai abinci haka, ya ce wata rana in siyo mai sakwara, yana je na siyo mai abu. Yana dawowa ya ce 'yar sakwara ɗan sakwara bora uba. Kawai shikenan sunan ne ya bi ni. Ba ko ina kuma aka ware man kiɗan sakwara ba sai a wani gari, wani ƙauye, Gawan Bature. A nan ne aka samu wani makaɗi ɗan Zakka. Aka ce mai ainihin suna na Sakwara. Lokacin ya zo ya man kiɗan sakwara, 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 kawai shi kenan wani makaɗi ɗan Alhaji ya zo ya ji sunan. Sai Allah ya ɗauke ni lokacin ina matashi na, lokacin ban ware jin daɗin kuɗin dambe ba. Sai Allah ya ɗauke ni ya kai ni garin Zaria. Zaria. Saboda a duniya a Zaria aka sani. Ba inda duniya ta ware sanin dambe na san waye ni a duniyar dambe sai Zaria. Saboda duk inda zan je in dawo, ko state nawa zan je, ko state nawa zan je in je in dawo, ba ko ina zan je in dawo, ko wani state zan je, zan iya zuwa Benin, Port Harcourt, Lagos. Kuma in na tashi dawowa, kafin in fara zuwa mahaifiyata ta ganni Huntuwa, sai na fara tsayawa Zaria. In na tsaya Zaria, sai na je na gaida Madawakin Fawa Anas.
Anas. Shi yasa na ji an ce shi ya naɗa ka sarkin yaƙin sa kenan?
Gaskiya ne wannan. Ni bai taɓa man naɗi ba ga Allah. Amma na mai damban da a duniya ba yaron matashi da ya taɓa samu ya mai dambe ba da ko naira shi bai yi. Saboda abin da ya sa ne mai wannan ba komi bane ba, saboda kasa ita rayuwa duk dan halak ya san halarci. Duk state ɗin da aka ce a duniya na Allah ya fara ɗaukaka ka, bai kamata ka yi mutunci. Ni ko Zaria da nake zuwa, ni har ga Allah ba wai dan ana ɗan Sarkin Fawa nake zuwa.
Dan wa kake zuwa?
Saboda supporter nake zuwa. Saboda gaskiya kafin in fara jin daɗin kuɗin dambe ba inda na ji daɗin su sai a Zaria. Ban san daɗin malami ba sai a garin Zaria. Saboda ina da masu gidaje da dama. Ni dai ban da abin da zan ce musu sai dai in musu godiya, kuma Allah ya saka da alheri. Kuma ina da wani mai gida wanda a duniya ba kowa ya san ni mai gidana bane ba, yau wanda suka sani Riba da Wantuwa. Duk mu ɗaya da shi. Kuma yana mutuwa ƙaunata, yana muradi na a rayuwar shi. Kuma ni ban da wani abin da ya wuce tarayya da ta da shi. Ni ga godiya ta gare shi. Allah ya saka da alheri, kuma Allah ya bar zumunci. Allah ya bar ƙauna da amana. Saboda a duniya ba zan taɓa mancewa da shi ba. Saboda kuma yana da wani aboki Murtala. Kuma wannan Murtala yana ƙara min ƙwarin gwiwa gurin mai gidana, ko da wasu za su haɗa ni da shi, zai gwada mai ba haka ba. Kuma har gobe mai gidana yana ƙaunata kuma na
To me za ka faɗa dangane da cewa wai tsoro ne yasa kake zama a Zaria? Saboda ko da
Gaskiya ni ba tsoro ne yake sa ni ba. Saboda masu gidaje na, ina da masu gidaje har ga Allah.
To ya kake ganin wasu 'yan damben da ake ce kamar ana tilasta musu ko duka da sauransu, da gaske ne hakan tana faruwa Zaria?
Gaskiya ne, Anas na zana ɗan damba sosai sosai. Amma ni ka je ka tambaye, bai taɓa duka na ba wallahi.
To ya taɓa yi a gaban ka?
Ni ya bugi 'yan damba ba kaɗan ba, har shagon ma da ya buga.
Ɗaya.
Har Shamsu ƙanin yan ya zane.
Biyu.
Ya buge bagonsa, ya zana Kwalawa.
Kwalawa da kanshi.
Damban da bai buga ba duniya, ba zan ɓoye ma ba. Ba ɗan damban da bai buga ba duniya, amma ni matasa wa'anda
To ai na ji baka taɓa yankin Gurma ba, ko su ba dukan su?
Kai, har gurin waye bai ci, har bagon Dutsen Mari ya zane. Bagon Dutsen Mari ma Anas ya zane, amma ni har ga Allah ma da wani bai taɓa duka na.
Bagon 'yan sanda fa?
Bagon 'yan sandan shi ma ya dai karya, amma ni wallahi sai dai ya zaga. Saboda ka san bin na gaba bin Allah. Ko shi in dai ka san ittaqillaha haythu ma kuntum. Tsoron Allah a duk inda yake. Wannan bawan Allah ni ya san ina ban shi sau da ƙafa. Kuma ni a rayuwar duniya kai ya mance ni tsakanina da shi na san akwai hisabi ranar gobe kiyama.
Akwai hisabi.
Eh, Allah ya mana hisabi da shi.
Me yasa ka ce haka?
Saboda a rayuwar duniya ba wanda na sha wahalar dambe, kyautata mu ga harkar dambe irin Anas ɗan Sarkin Fawa. Ya sha mu alƙawarin kuɗaɗe, ya ce zai ban kaza, zai ban kaza, kuma ya ringa hana ni. Ko ya sa mu mahaifiya ta ƙarya. To haka duk wanda ya ma haka kuma alƙawari ya fi bashi. Ko ba haka bane ba? Ko ka ce mutum za ka yi mai kyauta gobe baka bashi ba, to wannan.
Gaskiya ne.
Ranar gobe kiyama bai Allah ya muka yi sani shi.
Gaskiya ne.
Ko ba ka ba? Kamar wannan mutumin Tambuwal shi ma. Ban ɓoye ma. Ni dan kwatakwar ne. Har ga Allah, kuma duk wanda ya cuce ni sai na faɗa ya zalunce ni. Ban tsore min duk abin da zai min, ko ƙarshe ya ce ya kashe ni. In ka kashe ni zamu kai ma za ka mutu.
Gaskiya ne.
Ya ka maut.
Gaskiya ne.
Dukkan mai rai mamaci ne. Ni ban da tsoro ko wani abu. Ban da fargaba ko ka ce ka sa a kama ni.
Ina jin ka.
Magana baki ce.
Na'am. Na'am.
Saboda ni magana kwatan maka yana yanci ne, saboda ni ba wanda ke zuwa kwatan mai yanci.
To yanzu misali.
Haka Katsina ana cewa state ɗina ce. Amma ban da inda ban da yanci sai a gari na.
Katsina, me yasa haka?
Ban sani ba.
To yanzu misali, kai a ɓangaren ka Sakwara Shagon Abu, ka yi dai gari gari, jihohi da yawa ka yi buga dambe. Babu wata ƙungiya za ta ce yau tana bin Sakwara Shagon Habu ko a ce Sakwara cuce ta?
Gaskiya na taɓa wani abu ɗaya, ba zan taɓa ɓoye ma ba. Har ga Allah. Har ga Allah na yi wani abu. Kaga ni kaji.
Ina jin ka.
Ban ma ƙarya, ɗan Liti a duniya tunda nake ban taɓa zaluntar wani ba. Amma ɗan Liti a duniya ya taɓa nema na ina Port Harcourt. Ya tura min kuɗin shi. Wallahi na ƙi zuwa, na tafi Benin. Kuma da muka haɗu da shi bai mun magana kuɗin shi ba. Ya kira ni ya ban shawara. Ya ce, "Sakwara, in kana wannan rayuwar ka daina. Ba ga irin su wane da wane da suka koma ba." Yi mun misali da wasu 'yan damben mu waɗanda suke ansa kuɗin ƙungiya su gudu. Ya ce in kana irin wannan rayuwa ba inda damben ka zai je. Kuma ƙungiya za ta ƙyamace ka zuwa gwamnati. Kuma shi na ce ba damuwa, Allah da ba zan taɓa cin amanar wani ba.
Tun daga nan kake nan ka tsaya.
Tun daga nan ni Ban taɓa cin amana wata ƙungiya ba.
ba ƙara cin amana wata ƙungiya.
Har ga Allah, amma da na sha anshi kuɗin ƙungiya, Allah ya ce zan je in zuwa. Amma da ya ban shawara.
Ba ma ƙungiya. Daga nan sai ka tsaya.
Da ya ban shawara na ji kuma wannan mai fashe ni ce. Kuma dama na san duk wanda ya zalunci wani fa a ranar gobe kiyama Allah bai taɓa ya haƙin wani kan wani.
To baka tunanin
Abin da za ka yi ma Ubangiji tsakanin ka da shi zai iya gafarta ma. Amma kuma ka cuci wani haƙin shi, bala'i ne wannan ma kaɗai zai iya na kwanciyar ka.
To baka tunanin cewa wannan abin da kawai ƙungiyoyi shine yanzu wataƙila ƴan uwansu ƙungiyoyi suke fanshe musu?
Gaskiya ne. To ni ko wa'anda ne mawa sai da na je ne masa
Ka koma ka biya su bashi kenan.
Wa'anda ne masa ma ne je na biya, ko shi ɗan Litin na je na mai dambe.
To Sakwara Shagon Habu, a idan mun dawo ɓangaren jarumtar dambe.
Amma dan Allah ka yi haƙuri ɗan jarida. Akwai magana da ban yi da faɗa ba.
To ƙarasa ta.
A ce ni a Katsina, kab Najeriya, ni ba yaron ɗan dambe ba ne ba, sun sani. A duniyar dambe suna ji a face in za a yi maganar Jamus, a ce kaman Autan Mamman, a ce Babu 'Yan Sanda, a ce Ɗan Aliyu, a ce Autan Ɗan Munza, an ce Sakwara. Kuma sun sani. Kuma an ban gari suna so. Amma kuma ana Katsina State ɗina ce. Amma ban da yanci a gare ta.
To ai ka ai
Saboda nan na zo ba a buge ni ba, Raba ba mai gwale bai ma buge ni ba. An ce ya buge ni, gaban su suka bari aka zaga.
Su Jamus ɗin.
Ish, kan giwa kawai da ya gani hukuma gaskiya ce. Hukuma gaskiya ce. Ko ce ba hukuma, kowa ya ce ba hukuma ya ja da ikon Allah. Saboda hukuma ikon Allah ce. Ko ba haka ba ne ba?
Na'am.
Sun zo sun yi magana gaskiya, kuma wanda aka yi ma yaro ne ƙarami, kuma yadda aka zaga shi, ni ko ba a buge ni ba. Yan uwana ko suna magana su na ci, suna nuna burga kaina, amma sun ki nuna, suka bari aka zagaya da shi. Suke cewa kuma da na zo wasu ina tambayar su me ya faru, suke cewa ni ban masa dambe. Shi kuma ƙungiya da na tambaye shi ma ya ce ban mai dambe, kuma sun sani ina dambe. Amma an ce wani damben ina iya yi ina miye, kuma a wani garin ba haka nake wani ce to gaskiya ne, kowane ɗan dambe yana da yanci garin nan, ni kaɗai ne ban da yancin kai. Na ɗaya ana kama ɗan dambe. Amma ni ba a kama ni. Ana cewa wai state ɗina ne, garina ne, menene menene. In je gida an kwana ko wani abu, kaga ba a yi min adalci.
Kana yanzu kana kira ƙungiyar Katsina tana kama ɗaki kenan.
Yawwa. Ne maganar nan ina zo ina ma yaƙi da kaina, saboda yanzu harkar dambe ta Yanci.
Ta canza.
Amma in da ne yaro ƙarami ma ka cuta an gama.
To yanzu Sakwara, me kiran ka ga su kansu iyayen gidanka Jamus nan?
Ni iyayen gidana na garin Katsina. Ba wai na ce ba ku ƙauna ta ba ko wani abu. To ina muku abu, yaro in yana abin da bai dace ba, kira shi ku ba shi shawara. In kun ga bai ba, sai ku rabu da shi. Ni kaga ana cewa wai na yi shaye, wani shaye-shaye nake wani lokaci wani zuwa gidan, wallahi ƙarya ne. Wallahi.
Baka shaye-shaye?
Wallahi ba wai ba na sha ba. Ina shaye-shaye. Har ga Allah. Ina sha. Amma ba zan ɓoye ma ba, har ga Allah. Ka gani nan? Eh, ban sha ma wani abun ba. Ka gana ma abin da ba za ka yi tsammani ba.
To yanzu in ka
Kuma na sha ɗin, wallahi in ma abin da ba za ka tafi ma nan wani zan yi shi ba.
Wato
Sai ka ce ma ban sha komai ba ranar.
Na'am, wato in ka sha dai kafi ƙwarin gwiwa kenan.
Ba ni saboda me ni a sha sha na ba na dakikanci ne. Ka san an ce jan juwa sai. Ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
Yi ma kanka level da wani. Ko ba haka ba ne? Amma wannan abun ma dai na ɗan faɗe shi ne saboda ba zan yi ƙarya a zuciyata ba. Amma ba gobe mahaifiyata ba su san ina shan ko gobe za a ga mahaifiyata na shan, amma cikin 'yan uwana wasu sun sani.
To yanzu
Ko ba haka ba? Ko wannan ina neman gafara ki mama, saboda mahaifiyata tana da babbar waya, tana hawan YouTube tana gani. Amma dan Allah ina neman gafara gare ki dan na san haka zaki sani.
Kuma wata ran zaka daina, Allah yarda.
Kuma Allah ya yarda ban kwata musu ba.
To Sakwara Shagon Habu, kamar yadda su Jamusawa suke cewa ga ka dai jarumi iya jarumi a tsaye, ga ka dai a tsaye jarumi sosai, ba wanda ka yi damba da Ebola, ka yi damba da Mai Takwasara, amma sai suke cewa kana da kare zuciya wanda idan ka zo wani sa'in sai ga alaye shi yake janyo ka da mota baka sanyi.
Gaskiya ne.
To me yasa kake haka?
Zuciya bace ba.
Me yasa?
A rayuwar duniya, a san ka zo guri ka nuna jarumtarka, kuma a jarumtar nan za ka ga an ɗan janye ma ba an nuna kai ba jarumin nan ba ne ba, ba kwatan ma yancin kanka. Kai ma kanka za ka ga a wannan ba ma son ka ake ba, to kai ma bari kai abin da ka ga dama. Ai kuma ko da nake yin abin, a gaya mun wannan yaro wanda ya taɓa buge ni a garin nan.
Yanzu ke
Ko da nake da su kuma dukan su an da yaran da ake magana kamar su Autan Kudawa da su Alaye, dukan su ba wanda ban buge ba. Kuma da suna son su ga sun kama ni. Amma tunda suka gani wa tsayen nake. Ko ba haka ba ne ba, ka san an ce sha guda ba sha ba ko sha guda da yunwa. Sun ga har yanzu ƙarfin ne da kuma mai tafi wani gaban su ƙyale ni. Da ba wanda ban buge.
Yanzu to a kaddara a ce kiran da kai Eh, na ga alaye mahallamun ya baka.
Duka ɗaya ɗaya ne musu. Lamani?
Eh.
Tsakaninka ga Allah da yawan lamanin ya cinye. Gabanka tsakaninka ga Allah ya cinye.
A bai cinye ba.
To domin Allah wa'anda yake ba lamani daban. Daga ranar ka ƙara ganin dambe na da shi?
Ban ƙara gani ba gaskiya.
Sha guda. Ba sha ba ko sha guda da yunwa.
To yanzu alaye abin da ke so in faɗa, da ƙungiya da masoyanka za su gyara a ce a da adalci, misali a kama maka ɗaki a Katsina, kuma ƙungiyoyi a ce ko kai dambe ko an bige ka ko baka bige a ɗan samu alkhairi dai.
Alaikum, ba wannan ba.
Za ka canza?
Ba a je a kama man ɗaki ba. Yanda ake ba kowane, ai akwai wanda ba kama musu ɗaki ake ba, kuɗin su ake ba su. Ni ma a ringa ban kuɗi na saboda zan tallafa kaina, saboda ai ba zan dawo da dambe ba. Abin nan da za a ringa ban shine.
Gaskiya ne. To an ce ai kai bakanike ne.
Yau bakanike ne ni, kanikancin zan ringa ci dan ban da na sa kaina ba da ita ma na ringa samun wani abu ba. Kaga Port Harcourt ƙungiya, ni daga garin Port Harcourt na san ƙungiya har 100,000 ta ɗauka ta bani.
Gaskiya ne.
Eh, abun gannan wari ma haka. Wari ma da naje saboda jarumi ne ni, sati na guda wallahi na biyu aka yi min aji. Wallahi Allah. Ba inda nake zuwa ƙungiya ba ta ban kuɗi. Ɗan Liti na ɗaukar kuɗin shi ya bani wallahi Allah. Kuma ya sa in yi damben arziki ya samu. Shi ma Tambola yana sa in yi a damben arziki. Amma shi Tambola tun da nake da shi a duniya sai dai bai ɗaukar kuɗin shi ya bani. Shi ko Anas abin da ya sa kai na ma maganar nan. Shi ba kuɗi ba ne bai ɗauka yana bani. Abin da ya sa zai ɗau 5,000, 10,000 ya ɗauka ya ban 20,000. Haka wannan ai bai ɗau kuɗi ya ban ba, kuma ana tunƙaho cewa wai gurin shi na taso. Kaga ya kamata a ce a ɓangaren shi, a ce yau ga ya Sakwara ya aje wani abubuwa wanda ya mallaka ta ɓangaren inda ya taso. Ƙungiya ce ta bashi gurin da
To yanzu ya kamata a ce ka koma ko da Zariya ne wajen Anas domin ka anso waɗannan abubuwa da kake faɗi. Ka je ka mai ko shekara ɗaya ne.
Ba zai iya ba.
Yanzu za ka mai shekara ɗaya ba zai baka ba?
Wallahi ba zai ba.
Me yasa ka ce haka?
Saboda ai a zuciyar shi ba haka. Amma kuma abin da ya sa gani ban taɓa tawwala mai wani abu ba. Gabana yana cewa duk wanda ya cuci wani Allah zai saka mai. Haka duk wanda ya san da haka na san yana da ilimi. Kuma duk wanda ya cuci wani na san ya san madogarar shi. Shi yasa gani ban tsawwala ma rayuwar shi ba, in yayi daidai ya sani, in ma bai yi daidai ba ya sani. Ni yanzu Anas dan abin da zai man duniya bai zai faɗi ba wallahi, sai dai a ƙara martaba shi ma a ce yau gaskiya yaron nan ya mai abin da duniya za ta ga yau Sakwara.
Sakwara, Idan mun bar wannan ɓari a duniya, wanda kisa ka taɓa yi wanda har yanzu ka tana kake jin daɗi?
Wanda kisa na taɓa yi?
Eh, wanda zaka ce ka ji daɗin kisan nan.
Suna da dama.
Gaya mun guda biyu kacal tunda suna da dama.
Gaskiya kisan da na fara yi duniya na ji daɗin ta. Port Harcourt.
Wa ka buge?
Garkuwar Cindo.
Wannan Garkuwar Cindo? Ka buge shi Port Harcourt.
Abin da ya sa na ji daɗin ta lokacin ana Garkuwar Cindo, sarkin yaƙi ya buge Ebola. Bai daɗe da buge shi ba aka naɗa shi sarkin yaƙi, ya ci mota ya je.
Sarkin damben Najeriya gaba ɗaya.
Sarkin damben Najeriya baki ɗaya. Ya je Port Harcourt da motar shi yana kuri, ƙungiya ta ce man za ta kawo Garkuwar Cindo. Na ce ni kuma bi izinin yanda Allah ya duniya don Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi Sai na buge shi.
To, sai kuma na kisa.
Kuma Allah ya ɗaura na kanshi na buge shi.
Sai kuma na kisa.
Ya kuma kisa ta biyu ita ma Fatakwal.
Ba ka buge?
Bahagon Mai Bulala, amma ba wannan.
Eh, babban kenan me.
Saboda na yi fariya da mahaifiyata. Na ce in dai ni dan sunna ne, in dai ni dan halak ne, sai na mai duka guda. Kuma wallahi haka ne mai duka guda. Kowane duniya dan halak aka ringa rubuta wannan damar, saboda abin da na faɗa ban arda ba, kuma Allah ya ban sa'a, kuma duka gudan ne ya waɗi. Saboda radda na zo Fatakwal ranar ya buge ni. Na baro Bini, na gama buge-buge na, ana wani dogon dan bara suwaye su abu dan bakin ruwa, su ne yan tashin dokan ba, kuma dai sun girme ni a lokacin. Ba wanda ban buge ba. Ina zuwa kuma neme kawa na dawo kawai makaɗi abu na abu ya taro kiɗi na na zo ba wani boka ko malam wallahi a lokacin, amma ya ce suke aljana gara.
Karfin Karfin kwance noti ne kenan.
Fatakwal. Kiran wani malami ba na ce ya taimaka min ba zan yi wani dambe, amma wallahi ina kiran uwata in ce ta taimaka min. Kuma radda na je Fatakwal, ba zan ɓoye ma ba, kaji, na gama waya da mahaifiyata a ranar da ya buge ni, na ce kin ji kin ji mamanmu, ki ci gaba da taya ni da addu'a. Kuma na yi kirari, amma ban gaya mata abin da na faɗa ba. Kana ji, na yi kirari a ranar da yaron ya buge ni, ce ni kuma gobe in dai ban buge shi ba, ni ba dan halak ba ne ga uwata ba. Shi ma an shi ma ya ce shi ma an bai buge ni ba, ba dan sunna ba ne shi. In bai ƙara buge ni ba. Kuma na je na kira ta a waya, na gaggaya mata da abin da ke faruwa, ta ni dai ga na shigo garin Fatakwal, alhamdulillah, kuma ƙungiya sun nemo min masauki sun bani. Ci gaba da taya ni da addu'a. A ranar wannan wayar ban kwana da ita ba.
Aka sace.
Ish.
To.
Kuma washe gari abin nan da na faɗa na zo ina ta dawo ta Ta aka ji ina ta dawo tun da rana kafin a je gidan dambe.
Ya tabbata.
Na ce to yau fa na turo
Match.
Na ce wallahi in dai wannan bawan Allah ya buge ni, dama da kuɗi na zo daga gida.
Za ka hau mota.
Na ce zan hau mota. Kuma Allah ya ban sa shi. To dama abin da na roƙa, na san Ubangiji kurin da ne, Allah zai iya dafa mu. Kawai na buɗe baki na ce, na ɗaga hannu na sama, saboda ba zan ɓoye ma ba, ni duniyar dambe abin da ya janyo masu bauta ba da Ubangiji.
Kana sallah kenan?
Yawwa, ni ban wasa da sallah har ga Allah, duk wanda ya sani ya san waye. Ko ba wai ina yi dan faɗa ma duniya ba ne. Ko ba haka ba ne.
To Sakwara Shagon Habu, na ji wannan kisa kashe guda biyu wanda tabbas sun shiga cikin tarihi a rayuwarka.
Bari in ida baka labari wannan yana ringa kunshe kunshe na tsorata. Amma kuma da Ubangiji shi ga fura mu ne, ka san na zo na yi abin da ban wace wai in Allah ya da ko wani abu ba, amma kuma abin da sahi na dawo ina ta tsoron kaina.
Ka yi ɓarin zance.
Eh, na ce kai zan iya abin nan, amma kuma kaji da na ga Allah ya ban sa'a, ba zan ɓoye ma ba, shi kaɗai ne mawa ba da irin wannan rantsuwa kuma a Fatakwal. A lokacin kawai gani ne Allah ya ara min rana, tunda na ga Allah ya ara min rana, kawai bari in ringa yi.
Ka amfani da ita.
Wallahi Allah ka in yi wasa da damar da Allah ban, kuma ka zan an shi ma kan ce wallahi na buge ka, kuma in dai ka yadda maka yi, wallahi yanda ne hiran nan mutane da dama za ka ga an yi ma lakin.
To shi Yanzu abin da ke so ƙara tambayar ka, magana ɗaya ce ta rage min.
Dama.
Yanda waɗannan kashe-kashe suka faranta maka. To ka san da hannun da ƙirga riba wata ran zai ƙirga faɗuwa. Kai wani kisa aka yi maka wanda in ka tuna kake jin ba daɗi, ka kasu ko bai maka daɗi a rayuwarka ba?
Ko kisa ɗaya da a duniya ban taɓa tsammanin haka ba. Ba kowa ya sani ba.
Waye ma? Buɗe aiki bagon Sakwara Shagon Habu.
Ba wai buge ne ba ko wani abu, kaji.
Eh, amma dai baka ji daɗi ba.
Ni ban ji daɗi ba, kuma kai ma kana Kaduna. Wani yaro ne biyan ɗan Sama'ila. Kamar yau na buge shi, ba ma bugun shi ne ba, yaron tun Fatakwal yake buge ni, ban iya ce ma ga iya shin da na yi. Amma wallahi Kaduna radda na buge shi washe gari fiyalu ya nuna ya mun ƙara damba da yara. Muna taka damba da yara. Wallahi yaron kawai in giza ni. Ni na sumar da shi, kaji. Amma yaron mai ƙarfi ne ni ka gani, amma da ka san roƙon Allah ba ƙarya ba. Ture ne, amma ka ce kisa, kuma kowa ya gani su da san ba.
Ba ma kana kan canka aka yi kenan.
Ba wani abu aka yi maka wani abu, ita ce duniya ta bata mai rai, amma ni duniya ba ta san.
To da ƙarshe me za ka gaya masu yanka?
Gaskiya ni dai ba abin da na ce masu yana, na gode, kuma Allah ya saka da alheri, kuma kamar yadda kuke roƙo, kuke so na, kuke ƙauna ta, ni ma haka nake ƙaunar ku, ko ba haka ba? Amma ko an da zan mu godiya cikin irin masu gidaje na wanda irin na riƙe sunayensu. Kamar irin su mai gida da ba da wantuwa, kaga dole dole kowa ya gaida mai gaishe shi.
To sai kuma wa?
Saboda kuma zan gaida mai gida Burema.
Da kuma wa?
Da kuma ciyaman samari mai matasa.
Eh, da kuma wa?
Da kuma Alhaji gaskiya.
Da kowa da kowa masoya kenan.
Gaskiya da kowa da kowa, ba wanda na Da Alhaji Mamman mijin Bana ba. Saboda duniya sun suka yi mun gata a Lagos. Da irin su abun ganin su Alhaji Nura da kuma irin su kai, suna da dama fa.
To, masu kallon mu da sauraron mu.
Wanda na manta sunan shi ya san yana rayuwa ta, ni dai ban da abin da zan ce mai, da kuma irin su mai gida Burema Sokoto da irin su Ruma, kai, suna da dama fa.
Eh, Oruma Sokoto.
Eh, na gode sosai. Allah saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci, Allah ya ɗayawa, kuma Allah ya ƙara danƙon zumunci. Na gode, ni kuma zan ce.
To, Sakwara Shagon Habu, muna godiya bisa kasancewa da mu da kai tsawon mintuna 25 muka tattauna da kai a wannan hira ta mu ta musamman da ke zuwa ta tashar Ɗan Sokoto TV nan jihar Katsina. Muna godiya.
Wanda na ɓata mu a cikin wannan magana fira da aka yi da ni, dan Allah ina neman gafara shi, saboda ba na yi dan zafin rai ba, saboda ko sai ta rayuwar duniya kowa akwai yanda yake so, wani ma record ɗin shi yake so ya ga an tura ma duniya ta gani.
To, muna godiya.
Saboda ba wanda ya san.
Gaya ma Alhaji Murtala Bara da Argungu. Ga aikinka.
Ahadun ya jal mai sama ya ahadun ya mai sama ya ahadun ya jalla gwani